Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai bakanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ya ce ah, to ai wani lokaci a nan Matazu za ku gane cewa ku rantsar da su da Allah ga su an gane cewa shanunsu ne. Me yasa ba za a ba su shanunsu a nan ba, sai an ɗibi shanunsu an tafi da su Katsina kuma? Sai ya ce wai ai dole a karɓi wannan kuɗin saboda ɗawainiyarsu da ake ɗauka da abincin da suke ci. Wayan ba a karɓi kuɗin ba, ta za a riƙe a wannan shanun? Ciyaman fa na local government fa. Sannan daga ƙarshe da 'yan jarida suka tambaye shi, to yanzu ya za ku yi ƙoƙarin gurin tantance mutumin da yake da alaƙa da ɓannan nan da wanda bai da alaƙa da ita? Sai ya ce wai ai ba za a iya ganewa ba wani lokaci saboda abin ya yawa da bi su ana kashewa, shi ya sa wai gara a dinga ko. To cikin kalmar da ya faɗa mafi muni, nunawa da ya nuna cewa al'ummar Fulani wai sun fi ganin girman saniya sama da ganin girman Allah. Dan Allah, wannan ba cin mutunci ba ne? Idan sun fahimci haka ne, don mai waɗanda kuka san cewa suna girmama saniya sama da girman Allah za ku je ku taɓa masu shanu? Ashe kenan dama ba ku nema a zauna lafiya ba. Eh, sannan laifin waye da aka bar su da jahilci? Laifinsu ne koko suna da haƙƙi a gwamnatance tun farko kar a bar su da jahilci? Eh, suna da haƙƙi. Kuma wannan fa yanzu yana kiristitazin ɗin ɓangare ɗaya na wata ƙabila ne fa. So da haka maganan ƙabilancin da muke faɗa wa mutane yana shiga cikin lamarin nan. A tashi wannan abin a yaƙe shi. Kun ga wannan akwai bayanai da yawa, amma dai barin taƙaita akan wannan maganar abin da ya shafi tsaro a jihar Katsina kwana-kwanan nan, wanda wani mutum yanzu ya yi searching a wayarsa, wanda suke ma'abuta Facebook ne su duba Katsina Times, in kasa za ka ga rahoton da suka sa a yau ɗin nan akan abin da yake faruwa a jihar Katsina ta ɓangaren abin da ya shafi matsala guda biyu ce. In ba mu ɗora ta akan haka ba ko, to baƙin zalunci za a yi. Kuma wannan ta'addancin da kuka gani, na rantse da Allah ba zai ƙare ba, sai dai ci gaba. Dole sai ka yi balance. Inda da farko ya kamata ku gane bambanci tsakanin 'yan bindiga da Fulani, suna da bambanci. Mun faɗa mun ce idan ka ɗauki population ɗin da al'ummar Fulani take da shi a Najeriya, a ƙididdigar da aka yi sun fi miliyan 40 a Najeriya, wanda in ka tarkata wanda suka samu kan cikin wannan aikin ba su kai rabin miliyan ba. To don Allah, ya za ka hukunci aikin ɓanna ga al'ummar da bata kai rabin miliyan ba da population ɗin mutumin da sun kai sama da miliyan 40, kuma ka ce a zauna lafiya? Don Allah, ya za a yi wannan? So duk wanda ke bibiyar karatunmu ya san inda suka yi zalunci sai mu faɗa mu ce zalunci ne, ko mu kawo dalili. Inda aka zalunce su mu ce to su ma an zalunce su, a gyara. To abin da wasu suke so shine mu yadda inda suka yi zalunci zalunci ne, amma inda aka zalunce su ba zalunci ba ne. To don Allah, ya za a yi haka? Kaga babu balance ko? To yanzu cikin abin da ake yi, kusan zan iya ce maka an halatta ma wasu, in dai ba Fulatani ne, suna iya kashe su, ci dukiyarsa, su ci mutuncinsa. Shi in an mai haka to an yi daidai, ko da ba Fulatanin bai da alaƙa da ta'addanci. Wannan abin da ya faru da wannan jaridar ta buga, ko yana nan a shafin ta, rahoton da suka ɗauko, saboda haɗarin abin da ya faru, ciyaman na local government da aka je fili da shi, shi an bayyana fuskarsa, amma mutanen da abin ya shafa ba su yadda sun nuna fuskarsa ba saboda sun san suna cikin hatsari. Masu zargin da suka yi zargin cewa an kwashe musu ainihin wato shanu a jihar Katsina a Matazu nan local government, da aka samu wannan matsalar, shanunsu fa shan ruwa kawai suka je. Daga shan ruwa sun gangara su je su sha ruwa, sai ga 'yan sa kai suka zo suka tattara shanunsu suka kore. Da suka kore musu shanu, akwai ɗaya daga cikinsu ana ce masa Malam Magaji. Shi da aka je ma aka bincika, sai aka samu na farko a inda yake rayuwa akwai mai anguwa gurin, na biyu ba shi da ma 'ya'ya maza a rayuwar shi da za a ce sun je sun shiga aikin ta'addanci.
Yana da alaƙa da ‘'ya'yansa mata, su suke mai kiwo. To wayannan ‘'ya'ya mata da su suke kula da shanunsa, daga su je su ba shanun ruwa, sai ga 'yan sa kai sai suka zo suka kore shanun nan, suka ainihin wato tafi da su. Ɗaya daga cikinsu an kore masa shanuwa guda 12 a cikin kwana 1 zuwa 2. Ko da ya je ya bi, shanuwa guda 10 ta ɓata, saura biyu. Ɗaya kenan. Sannan kuma guda biyun ma fa, kafin a bashi sai da aka bashi ƙur'ani ya rantse tukunna. Sannan haka ina so ku fahimci, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da yake tsaitsaye da sama babu ginshiki, billahi lazi zaluncin da ake ma al'ummar Fulani a Najeriya bai gaza zaluncin da ake wa Falasɗina ba a Falasɗinu. Kisan mummuki ake musu ta ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa a nan ne nake cewa duk wani Bafulatani da ya karatun boko ya shigo cikin birni a yanzu, lauya ne shi, ɗan sanda ne shi, ɗan siyasa ne shi, wallahi in bai tashi ya taimaki 'yan uwansa ba, to shi ma azzalimi ne, macuci ne, kuma bai yi abin da ya kamata ba. In ba haka ba, yanzu ya za a yi wannan? Ɗaya daga cikinsu sai fa da aka taho masu unguwanninsu, su waɗannan mutanen sai masu unguwanni, ba kuma mutum ɗaya ba fa. Wanda yake zaune a inda yake har akwai mai anguwa a gurin, ka san watakila ba ƙauye ba ne fitik. Masu anguwannin gurin sun san su, tare da su aka taso, sai da suka zo suka ba da shaida, suka ce waɗannan mutanen kirki ne, muna rayuwa da su, ba su da alaƙa da kowace irin ɓanna. Ɗaya daga cikinsu aka ainihin wato kore masa shanu guda 30, ko da ya je shi kuma babu guda 14 a ciki. Ɗaya daga cikinsu da aka kore masa shanu guda 40, ko da ya je 25 ya tarar babu 16, ko da ya tarar wato guda 25 ya tarar babu raguwan. Akwai tumaki da aka kora guda 16, bai samu tinkiya ko ɗaya ba, an cinye. Yanzu dan Allah, 'yan sa kan nan fa gwamna ne ya kafa su. Shi yanzu gwamna ya halatta ya kafa 'yan sa kai, kuma yanzu da wannan abin ya faru, tun da gwamna ne ya kafa su, babu gwamnan da zai bibi wannan. In ba abu ba a duniya, wallahi Allah sai ya ba a lahira. Tun da kaga Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, duk mutumin da ya husuma kakkai ha'inci ka ce zaka kare shi. Shi yasa inda Fulani waɗannan 'yan dajin suka yi ba daidai ba, mu ce ba daidai ba ne. Inda kuma aka yi musu ba daidai ba, baka isa ka hana mu faɗa ba, sai mun zo mun faɗa da dalili, mu ce wannan abun ba daidai ba ne, shi ma zalunci ne. To sai ya zamanto idan 'yan abin da ya bakanta min rai daga cikin maganganun guda biyu ne. Ɗaya daga cikinsu mai waɗannan shanun guda 15, 40, bayan an cinye guda 16, sai aka ce wai shanunsa a wannan kwana biyun da aka kwashe su a dutsen ma fa aka kwasa, sai aka ɗibi shanun aka yi Katsina da su a Matazu. Da aka ɗibi shanun aka a kwana 2 da ya je, sai aka ce sai an mai tare 700,000. Wai shanu, wai sai ka ce ciyawar da suka ci daga Brazil aka kawo ta, wai sun ci, wai sai an masa tare 700,000. Wallahi yana ji yana kallo haka ya sake ɗibar guda biyu ya siyar, aka siya masa siya na rashin mutunci don ya biya kuɗin tarar da aka mi.
Mu dai shanunmu sun je sun sha ruwa, sun taho da 'yan yara ƙanana da 'yan mata suna kiwo, kuma cikin na ƙanina suke ga yana. Kawai sai ga 'yan banga suka taso suka taho da su. Daga baya an zo kuma mu ba a gama namu ba, ko ɗaya ba a gani ba. Da suka zo Matazu ko irin namu su gani ba, da tumakin mu ba abin da suka gani daga ciki. An ce mu zo Katsina, mu zo Katsina, ba mu ga komai ba, ba abin da muka gani.
To muna kira ga gwamnati ta taimaka mu. Mu muna neman haƙƙin mu bisa kan wannan dabbobin mu, a biya mu haƙƙin mu, kuma mun tabbata ga Allah in mu a daga cikin mu wani ya laifi a hukunta shi. Ko mun tabbata ga Allah ba mu goyon bayan masu ta'addancin nan, babu ruwan mu da maganar ta'addanci, ko muna goyon bayan su, babu ruwan mu da wannan. Saboda haka muna zaune lahiya, ba mu abin da zai san abin da zai tada mu a ƙasar nan, mutum ma zaune lahiya da jama'a, kuma na aka yi mu da gidajenmu da gonakanmu da dabbobinmu da muke kiwon nan. Muna kiran gwamnati ta taimaka mu, ta mana adalci, a taimaka mu, a ba mu mu zanna gidajen mu lafiya.
Tuni ba tun yau ba, an sha zargin 'yan banga ko Civilian JTF da haɗa baki da wasu hukumomi ko ɗaiɗaikun mutane da nufin karkatar da shanun makiyaya a ƙoƙarin bambance na sata.
Su sun woban ruwa ma sun dawo. To da suka woban ruwansu suka dawo, shine can 'yan sun tare suka kaɗo da na masu gaskiya da na marasa gaskiya da suka ya su gaba ɗaya. To shine ina nan sai aka ce ai har da shanun su Malam Magaji. Na ce to su Malam Magaji ai mu tun da muke ba mu taɓa jin wani abu da ya faru ba. Ba su dai da yaro dawa, ba su da wani yaro matashi, 'yan matansu suke masu kiwo. Aji ba mu taɓa jin sun yi wani laifi ba. Shine muka zo Matazu muka ga shanun waɗannan yaran, aka ce mu tahi za su kawo su Katsina. To shine muka zo Katsina muka duba, shi dai sanuwar shi 12, sai ya ga guda biyu ciki.
Kamar yadda wasu mazauna ƙaramar hukumar Matazu suka koka akan salwantar dukiyarsu a yayin da suka rasa shanu da tumaki fiye da guda 40 a hannun 'yan banga tsakanin ƙaramar hukumar Matazu zuwa garin Katsina, duk da jami'an tsaron sun tabbatar da ba dabbobin sata ba ne ta hanyar masu unguwanninsu da kuma rantsar da su da Alƙur'ani mai girma.
Dai na dabbobin da 10 ne, na ga guda biyu amma su an bani suna koma da su da aka bari tsani da mai unguwa gana.
Shanu na 12 suka kore daga Matazu, mun biyo sawu zuwa Katsina, amma guda biyu na tarar guda 10 sun ɓata tsakanin Matazu Dutsen mu zuwa Katsina, in ji wani Bafulatani da muka zanta da shi.
Mu Fulani ne zannannu ko Matazu ne, muna kiwon dabbobinmu ko ba wanda bai san mu ba ƙasar nan. Ba ɓarayi ba ne ba, kuma na san in mutum ya yi laifi ma a yi mashi. An tada dabbobin suna kiwo, sun je sun sha ruwa sun dawo za su tafi gida, kawai sai ga 'yan banga. Sun bi yaran mu sun ruga, ko da su gano da dole kowa yana gudun su, suna gudu dole suka dawo suka ce ma an kore mu shanu, mu ko ba mu da, kuma za su lulluɓe kanun su, ko da gidan ku ɗaya ba ka iya gane ko su wane ne, za su lulluɓe kansu. Saboda haka ni sanuwa 30 gare ni. Wani shekaran muka tai tare da mai unguwanmu da shugaban 'yan bangan mu da limamin garin mu, suka ce dole mu je mu ba da shaidar ku mutanen kirki don a baku dukiyar ku. Muka je lokacin nan, a ranar nan ba a samu ba mu dukiyar nan, aka ce mu dawo shekarun. Aka rubuta sunan mu, lokaci ya kure tun ma nan ciyaman na Matazu ya ba da oke a ba mu dukiyar mu da an shaide mu masu gaskiya ne. To ba kai gaba mu ba lokaci ya kure, sojin suka rubuta sunayen mu da menene da inda muke. Shikenan sai aka ce mu tafi gobe Allah kai mu. Muka tai gobe tai muka dawo. Aka je aka buɗe man ɗakin nan muka shiga, ina shiga kahin ma ina shiga cikin inda aka ce buɗe mani. Wallahi ranka akwai sanuwar da ban gani ba, na ce to sun gama da ni. Saboda duk cikin shanu na wallahi zaɓe manyan akai gaba ɗaya, sai aka bani guda 16.
Cikin 30.
Cikin 30 ba guda 14. Kuma wallahi sai suka ce mata mu tai Katsina ko Dutsen ma mu nemi shanunmu. Da muka tambaye su ina sauran shanun mutum, tunda an ba da shaida mu masu gaskiya ne, kuma Allah ne shaide mu saboda gaskiyar mu, kuma mu taɓa shakka wani abu, mun tabbata haka Allah wannan zalunci ne kawai. Na zo kuma na diba shanun nan, muka zo nan Katsina, muka zo muka diba shanun banga ko kwara ɗaya ba daga cikin wannan 14 namu. Na tambaye su ni a farko kayan ma in je wurin su, sai suka tambaye ni idan kaga shanun ka na haka alƙur'ani za a baka rance a nan Katsina. Na ce to ranka daɗe wanda ya man tambaye, na ce banda duke da zan gani na in na ganta tawo, har wanda ke gidana duk abin da gare ni gidana in dai akwai ta haram dukiya, in dai akwai ta sata, to zan iya rinƙe duk dukiya ta take gidana. Sai suka yi dariya, na ce to shikenan. Sai muka yi ta nema ne da nan muka diba muka diba muka tamu, muka zo mu ce mu to ranka mu ga dukiyar mu ba. Da buɗe baki suka ce mu ta waje. To ya ka bayani nan kenan. Muna son hidda mana haƙƙin mu bisa ga wannan zaluncin da aka yi mu. Duk wanda in mai laifi ne a mu, mun tabbata ga Allah ba mu laifi, masu unguni mu sun shaide mu, ƴan bangan gari mu sun shaide mu, ba mu da laifin komai, amma sun haɗa kan mu san wanda suka kore su ba kuma.
Wani kuma cewa sanuwa ta 40 aka ƙwace, bayan an ƙwace washe gari mun bi sawun dukiyar mu har zuwa Katsina. Bayan mun zo Katsina inda suke tara shanun, na duba sai na samu saniya 25 a maimakon 40, tinkiya 16 ko ɗaya ban gani ba, duk da na gan su a Matazu kafin a zo da su Katsina.
Sanuwa ta 40. To kuma a lokacin da aka kai su Matazu, sai muka je rannan radda aka ba wannan waɗanda ya gani ne. To sai wani shekara ba mu je ba, mu ba mu samu zuwa ba, wani shekara sai na je. To ranar da za a ba shi waɗannan ɗin buɗe aka rufe su. To a lokacin ran da aka ba su waɗannan dama Akan waɗannan aka wuni misali, sai aka ce sai mun dawo. To da muka dawo kuma kan mu dawo ne an wuto da su Katsina. To da muka zo nan Katsina kuma sai muka zo aka tambaye mu, sai muka ba da bayanin nan, sai aka ce to mu je mu diba. Muna zuwa muka diba, ina zuwa ina dibowa sai na ga 25.
Cikin 40.
Ya cikin 40 sai ban ga 15 ba. Tunkiya kuma ina da tunkiya 16. Su ma a rannan ɗin can na gansu duka, da wasu ɗin na gansu da ido da ido. A radda waɗannan suka samu waɗannan ɗaya aka ce mu sai gobe, kafin goben kuma aka fito da suna. To sunan na zo tumakin kuma ko ɗaya ban gani ba. Sai da aka rantsar da ni.
Alƙur'ani aka bashi Alƙur'ani rantsi a tabbata in nashi ne.
Kana aka ban
Da na nemi a bani shanun nawa, ba su bani ba, duk da sun tabbatar da wani, sai da na biya kusan ₦600,000 kuɗin ciyarwa a cikin kwana 2 kacal.
Kuma daga baya aka ce ga abin da zan ba da, kuma cikin 25 ɗin nan na ɗauko guda biyu gai na saida kuma na biya na hidda waɗannan.
Wato sanda ka ba su ma kuɗi?
Eh.
Bayan an baka Qur'ani ka rantsi.
Bayan an bani Qur'ani a nan Katsina.
Bayan
A nan Katsina?
A nan Katsina.
Nawa ne ka ba da? Kamar dubu nawa ka ba da?
To san ɗayan da abin da na saida shi 320, sai ɗaya na saida shi 400 kai 130. Nawa kenan aka haɗa?
400 da
80.
Yau 450 ko? 450. To har ilau dama kuma na riƙo 150 dama a hannu na taho. Na sha ya kaban su dai dama irin wannan dai za a yi ma abin nan. To har ilau kuma suka shige nan. Kaf kuɗin lodin ma haide aka haide na ranta mai da waɗannan ne.
Wajen 600.
Tun ana haide an na kira dole haide na kira aka turo min kuɗi kanin na samu rance na hidda waɗannan na ba da aka loda su suka koma.
To wanda dalilin da aka ce ka ba da kuɗi, me suka ce maka saboda me?
Eh?
Saboda me suka ce ka ba da?
Saboda dai haka nan kuma an riga an bani rantsuwa na rantse saboda dai kuɗin nan ma ba a bani ba a hiddo su ba haide aka yi man abin nan na saida ga masa na saida.
A nan kuma sayan wulaƙanci nan wurin.
Eh.
Dole mana to.
Sannan kada ka ga yadda yake wallahi a nan ne ba don 400 ko 500 he amma 320 da kyal na saida shi kanan aka hidda su waje.
Wani kuma ya bayyana mana cewa haka muke rayuwa a garin Matazu, rana zafi inuwa ƙuna, barayi su kawo mana hari, 'yan banga ma su kawo mana hari, ba mu da wata sakewa, laifinmu guda shine Allah ya yi mu Fulani.
Yanzu annan da aka ba mu sauran mu rasa yadda za mu da su. In ba a son mu a kiwo ga wurin ai sai a ba mu oken mu hita mu ba wata ƙasa mu koma inda za mu kiwon nan. Dabbobi masu hana mu nan din ma wanda aka ba mu kullum sai mu nan da su mu nan da su. Sai dai a ce mu ga sunan Kuma an ba takarda aka ba mu ba na cewa tun da ba Yawwa an kira mu shi muke so yanzu kai ɗaya a sai an kira ɗin mu an ban mu marun da dai nan aka yi mu nan muka sani nan kuma iyayen mu nan suka abin nan nan aka yi ne an san mu an muna lahiya da mu'amala da mutane da jama'a da kowa muna lahiya da jama'a.
fita kiwon ma. an kilarin din.
Bisa wannan ƙorafe-ƙorafe da Fulanin suka yi, mun zanta da shugaban ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Shamsuddin Muhammad Sayaya, ga abin da yake cewa.
To kamar yadda
Yadda aka mi ciyaman na local gamman da aka zo ana fira da shi bakin yayi na su 'yan sakan nan ya nuna mutanen kirki ne suna da tsoron Allah. Kuma in ka saurari za mu saka bidiyon firar da shi ciyaman ɗin aka yi da shi, za ka gane ya kasa amsa tambayoyin 'yan jarida, ya kasa amsawa. Sannan ya nuna a maganganun shi cewa kusan samun bafulatani na kirki ba zai mayu ba ne. Kaga yana ciyaman na local government me yake nunawa? Goyon bayan duk inda aka ga bafulatani a yi me wai sai saboda yanzu dan Allah ko kai ne kana zaune a gidanka wasu mutane suka shigo gidanka da gudu da bindigogi, wani abu ya faru, kuma ka tabbatar in ka je ka faɗawa jami'an tsaro watakila gobe rigima in ta taso ba wanda zai iya kare ka daga bala'insu. Dan Allah in sun shigo kai ma ba ƙoƙarin da ka lallaba su su rabu lafiya ba. Eh, to wannan fa ciyaman na local government ne fa yake wannan maganar. To da aka mai magana yan jarida suka tambaye shi suka ce mai mutanen nan suna maganan cewa za su je su ga dabbobinsu a ba su ƙur'ani su rantse da Allah kuma sai sun biya tara. A nan fa Katsina fa ake wannan abin fa. Sannan suka kira sunan wasu mutane cewa 'yan fulanin nan suna kuka cewa suna kashe su suna azabtar da su, 'yan sa kai ne. Wallahi ciyaman ɗin nan da yake bai tsoron Allah Sai ƙoƙarin bakin ɗin su 'yan sa kan ya nuna cewa masu tsoron Allah ne, masu tarbiyya ne. Ina mutumin da aka kashe can kwanakin baya a garin Zakka? Yanzu ba maganarsa ta sha ruwa ba, amma ai ta bayyana cewa kisan da aka mai na zalunci, daga tuhumarsa cewa informer ne, aka ɗauko shi gaban iyalansa yana "Kakku kashe ni", haka aka sa bindiga yana kalmar shahada aka kashe shi. Eh, to sai ciyaman ɗin yake faɗa wai ai wai ababen ma da ake kashewa shine wai responsibility da ake ɗauka na shanu. To waye ce ku kwasan musu shanu? Kuma ɗan jaridan ya ce, ah, to ai wani lokaci a nan Matazu za ku gane cewa ku rantsar da su da Allah ga su an gane cewa shanunsu ne, me yasa ba za a ba su shanunsu a nan ba, sai an ɗibi shanunsu an tafi da su Katsina kuma? Sai ya ce wai ai dole a karɓi wannan kuɗin saboda ɗawainiyarsu da ake ɗauka da abincin da suke ci. Wayan ba a karɓi kuɗin ba, ta za a riƙe a wannan shanun? Ciyaman fa na local government fa. Sannan daga ƙarshe da 'yan jarida suka tambaye shi, to yanzu ya za ku yi ƙoƙarin gurin tantance mutumin da yake da alaƙa da ɓannan nan da wanda bai da alaƙa da ita? Sai ya ce wai ai ba za a iya ganewa ba wani lokaci saboda abin ya yawa da a su ana kashewa, shi ya sa wai gara a dinga ko. To cikin kalmar da ya faɗa mafi muni, nunawa da ya nuna cewa al'ummar Fulani wai sun fi ganin girman saniya sama da ganin girman Allah. Dan Allah, wannan ba cin mutunci ba ne? Idan sun fahimci haka ne, don mai waɗanda kuka san cewa suna girmama saniya sama da girman Allah za ku je ku taɓa masu shanu? Ashe kenan dama ba ku nema a zauna lafiya ba. Eh, sannan laifin waye da aka bar su da jahilci? Laifinsu ne koko suna da haƙƙi a gwamnatance tun farko kar a bar su da jahilci? Eh, suna da haƙƙi. Kuma wannan fa yanzu yana kiristitazin ɗin ɓangare ɗaya na wata ƙabila ne fa. So da haka maganan ƙabilancin da muke faɗa wa mutane yana shiga cikin lamarin nan a ta.
Ko 'yan banga. To duka da operation da ake yi, babu inda 'yan sintiri kaɗai suka jagoranci suka je suka yi wannan aiki na tsaro su kaɗai. Aiki ne da ya haɗa da jami'an sojoji da na 'yan sanda da kuma su 'yan sintiri a matsayinsu na 'yan ƙaramar hukumar mu Matazu, wanda kuma su suka san hanyoyi da mutanen da suke gudanar mana ko suke haddasa mana da rashin zaman lafiya a ƙaramar hukumar mu. Hakika mu a Matazu damuwarmu babba shine a cikin rigagen hilanin ma ba ka iya tantancewa ne masu gaskiya wa ne marasa gaskiya, domin 'yan ta'addan nan in sun zo cikin gidajen nan nasu na 'yan uwansu na iyayensu nan suke zuwa su fake, sannan su yi shirye-shiryen da za su yi na hita su kaddamar da ta'addanci na kisa ko satar dabbobi ko ɗaukan mutane. Kuma binciken da ya tabbatar mana da cewa duk sanda wa'annan fitintunu na rashin tsaro za a zo a haddasa man mutanenmu, za ka iske daga dajin nan mutum biyu, uku, huɗu ne ke shigowa, amma mutane biyar, shidda, bakwai da za su zo za su haɗu da su ne masu zaune cikin al'umma ne, cikin rigagenmu, cikin maƙwabtanmu, wanda ake haɗin gwiwa da su ana haɗa kai ana yin gudanar da wa'annan ta'addanci cikin karkara. So abin da nake so in gyara cikin maganar ku shine ba 'yan sintiri ne kaɗai ke ita su da yin wannan aiki ba, tare da dukkan sauran halattattun jami'an tsaron da gwamnati ke amfani da su. Kuma duk sanda aka yi wannan abun ana taro dabbobi ne da yawa, wasu a samu su kawo, wasu su koma. To wanda aka kawo har suka zo kam ɗin sojoji da ke Matazu musamman, mukan yi haɗin gwiwa da ma'aikatar tsaro ta cikin gida ta jihar Katsina domin a ɗauke dabbobin nan a zubo su a mota a kawo su tsangaya nan hanyar Jibiya, inda ke da kwamitin da ke tantance mutanen da ke zowa neman wa'annan shanu domin a ba su abinsu. Saboda haka ni da iyakar sani na san an yi wannan operation na jami'an tsaro kuma an kawo shanun nan, kuma mutanen da suke kirarin shanunsu sun zo sun yi bayani. Kwamiti ya ba mu dama mu a matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi Da abun ya shafa mu yi bincike mu gano cewa wane da ke ikirari ma ɗan ƙaramar hukumar Matazu ne. In ɗan ƙaramar hukumar Matazu ne, a nemo mai unguwar shi ko mai magajin shi zo su tabbatar da gaskiya ko akasinta kan wanda ke neman dukiyar shi da yake ikirarin an ɗauko. Wanda in an bi ƙa'ida na tantancewa da aka zayyana a cikin aikin da ake yi, to kuma akan sanya da wanda ya jagoranta da wanda yake neman dukiyar tasu su yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa wa'annan iyakar gaskiya suka faɗi, kuma wa'anda suka faɗi gaskiyar nan akan ba su dabbobinsu. A maganar wasu su ce an ɗaukar musu dabbobi kaza amma kaza suka gani, wannan magana ce da ba mu iya tabbatar da ita, domin kowa na da dama ya faɗi abin da ya ga dama a inda ya ga dama a lokacin da yake so. Domin mu dai dabbobin da aka ɗauko kuma su ake kawowa. Saboda haka a ce 'yan sintiri ko jami'an tsaro na salwantar ko ɓatar da wasu dabbobi, to tsakani ga Allah wannan zargi ne kawai wanda ni ba na tunanin yana da ƙamshin gaskiya.
Ina zargin cewa cikin su waɗannan Fulanin da ke zanne akwai waɗanda suke haɗa da kai da ɓarayi. Maimakon a riƙa yi musu wannan bikin na kwashe musu dabbobi, me yasa ba za ku kaka masu ba ku gabatar da jami'an tsaro a hukunta su?
Ya ai su wa'annan da kake tunanin masu gaskiya ne suke ba su kariya, suke ba su mafaka. So ba mu iya tantance ina ne tsakuwa ina ne aya cikin hilanan nan.
To me yasa duk ba za ku tara su kaka masu wurin a tabbatar a kai ma jami'an tsaro?
Idan aka yi ta operation na jami'an tsaro da ke ba su tsayawa, gudu suke yi. Maimakon kuma a yi ta su ana harbi aka harbin wanda baya da gaskiya, tunda makiyaya ne suna girmama wannan dabbobin fiye da duk wani abu, ba fiye ma da Allah subhanahu wataala suke girmama dabbobin su. Saboda haka mun san aka kama dabbobin za su biyo su nema. To wajen neman duk wanda yake mai gaskiya ne mun ce hito kai tsaye ya zo ya nemi dabbobin shi, wanda kawai yake mara gaskiya to sai ya ta zagaye zagaye.
Masu gaskiya ne suke cewa sun yi to amma sun iske an masu kwange ga abin da aka kora zagaye.
To wannan zargi ne wanda baka ban iya tabbatar da shi, domin mu dai iyakar dabbobin duk da aka koro su ake kawowa Katsina, kuma su ake cewa ka shiga ka gano abin da yake naka. Sannan abin da nake zaka riƙe da shi, dabbobin nan wani lokaci suna da yawa, saboda haka ba iya kulawar da su cikin lokacin da ya kamata na ba su abinci da makamantansu. Saboda haka zaka iya iske wasu sun zama starved, ko da ba su samu abinci ba da wuri, ko ba su samu ruwa ba, ko kuma ma akwai wasu marar lafiya ciki sun zo sun yada cutar nan. Saboda haka dole wasu na mutuwa. Kuma duk wanda suka mutu a nan tsangayar nan ana ɗaukar hotunan dabbobin da suka mutu, ana kuma ajiyewa domin gabatar da shaidar da ke akwai.
A cikin procedures kuke bi bayan rantsuwa da ake da Kur'ani, akwai kuɗi kuma da suke badawa ne don suna zargin cewa ana ansa musu suna ba da kuɗaɗe 500 har miliyan 1 kafin su Kafin su samu dabbobin su.
Kafin a so a shi dabbobin su.
Eh, ya danganta. Dabbobin nan kwaso su muke yi da mota ake biya. Dabbobin nan aka je su ana ɗawainiyar kula da su da ciyar da su da yadda ya kamata. Saboda haka ana ƙoƙarin a rage ɗawainiyar da aka yi da su, don ba su iya biyan ma ɗawainiyar da ake da dabbobin nan gaskiya. Suna da ragewa.
Kenan ta gwamnati haka nan kawai take ɗeba ba tare da wani provision ba na taking care din irin wannan abubuwa?
Ai abin da gwamnati ke biya, shanun sun yi yawan da abin da ake ba da bai iya kula da su.
To amma ciyaman, mataki na ƙaramar hukuma, idan mutanen nan aka ɗauko dabbobinsu aka kawo a ƙaramar hukuma suka biyo bayan an shelanta, misali kila wasu za su zo da mai unguwarsu don su tabbatar da cewar su mutane ne masu gaskiya. Me zai sa kuma a wannan matakin kuma a ce sai an ɗauko dabbobi su an taho da su Katsina bayan sun zo da masu unguwannin su an gane cewa su masu gaskiya ne Tun daga can Matazu misali, a ce sai an taho da su Katsina, me zai hana a ba su dabbobi su a can wurin a wannan matakin?
tun daga can?
Ni a iya sani na a Matazu sadda aka koro dabbobin nan, waɗanda suke da ikirarin masu gaskiya ne sun biyo da masu unguwanninsu da shugabannin sintiri na yankunansu, kuma sun zo sun same ni, kuma na je har ofishin 'yan sandan nan da kaina mun zanna da kwamandan 'yan sojojin nan, kuma mun tantance su kuma mun ba su dabbobinsu.
Cikin wanda muka samu muka yi zanta da su, kamar mutanen ƙauyen Mazoji bi, sun faɗi suna Haruna Adamu da Babangida da Aminu, wanda sun ce suna gallaza musu fiye da kima, har ma kashe su ma suna yi. Me gaskiya wannan al'amari?
To kasan
Shugabannin 'yan banga ne wanda suka ce suna muku
Ai ya san su daga jin su.
Wannan Kawai zargi ne wanda shi dama duk wurin da aka taba irin wannan, to duk magana da ta zo bakin shi, ko kuma duk wanda yake ganin ya yi sauƙi ya makala ma zargi wanda baya da tushe, zai iya makala mashi. Duka 'yan sintirinmu, yana tabbatar muku, ni na yi imani tsakanina ga Allah, na san na yarda da gaskiyar su. Mutane ne na kirki, mutane ne da ke da riƙon amana, mutane ne masu jin tsoron Allah. Saboda haka a ƙaramar hukumar Matazu babu wani mataki ko wani doka da wani ɗan sintiri zai ɗauka a hannun shi ba tare da an tuntuɓi gwamnatin ƙaramar hukuma da masarautar Matazu ba.
Yanzu wani mataki ƙaramar hukuma ka take ɗauka a matsayin na chief security, babban jami'in tsaro na ƙaramar hukuma, na bambance tsakanin Fulanin kirki da kuma masu haɗa kai da 'yan ta'adda da kuma 'yan ta'adda?
Wato tsakani ga Allah yana da wahala yanzu. Shi ya sanya sai bincike shi ke tabbatar da cewa wane na kirki ne ko kuma akasin shi. Amma yanzu mu hito mu ce maka wane bahillatani kawai kada na kirki ne, tsakani ga Allah yana da wuya. Saboda a gidanka kai na kirkin gidanka barawo zai shigo da bindiga ya zo ya kwanta ya kwana 3, 4, 5 yana cikin gida. Wanda na kirki ka zama in ka bashi mafaka baka sanar da hukuma ba.
To da ƙarshe ciyaman, su waɗannan wanda muka zanta da su sun ce suna gaba kura baya sake. Su 'yan ta'adda su zo su yi masu illa, kuma jami'an tsaro da sauran 'yan sintiri su zo su illata su. Su yanzu suna son a gwamnatance, tunda ba za su iya fita da shanunsu, dabbobinsu salin alin su bar karamar hukumar Matazu ko su bar jihar Katsina, gwamnati ta taimake su, ta yi musu hanyar da za su bar yankunan nan su koma wasu wurare.
Wato gaskiyar magana, mu duk wani bafulatani mutumin kirki da ke da shaida daga unguwar shi, to duk inda yake so ya je muna sa masarauta ta rubuta mashi takarda ta tabbatar da cewa wannan mutumin kirki ne, kuma dabbobin shi ne guda kaza, kuma wuri kaza za ya je. Saboda haka babu wani bafulatani na kirki wanda muka aminta da gaskiyar shi da za a ce an hana shi tafiya ko koma inda yake so. Amma lallai ba za mu daga ba mu daga kafa ga duk inda muke zargin ana haɗa kai ana kashe mutane, ana sace dukiyoyinsu, kuma ana sace mutanen nan. Wallahi ba mu daga kafa, muna ɗaukar duk matakin da muka san yayi daidai da doka, wanda sai in bincike ya tabbatar da cewa abin da muke zargi ba haka ba ne ba, to sannan sai mu saki. Amma dai tsakani ga Allah, mu a yankin mu mun kasa bambance wani bafulatani ne na kirki, wani ne ba na kirki ba. Duk wanda zai ce maka na kirki, sai ka ce iske barayin ne ya zo gidan shi su kwanaki da bindigunsu, ko kuma a biyo su su ruga su shiga gidan kuma sun bace. Saboda haka tsakani ga Allah akwai gyara, sai fulanin nan sun hito sun ba mu haɗin kai, sun tabbatar da gaskiyarsu, sannan ne mu ma Allah zai sanya binciken ya sassauta. Amma ma da gamar su ba za mu iya tantance gaskiyarsu ba. To shi bincike dama ya gaji da mai gaskiya da mara gaskiya ya kama, amma in yi bincike tabbatar da wannan mai gaskiya ne ya tafi.
Kwasan musu shanu. Kuma ɗan jaridan ya ce ah, to ai wani lokaci a nan Matazu za ku gane cewa ku rantsar da su da Allah ga su an gane cewa shanunsu ne. Me yasa ba za a ba su shanunsu a nan ba sai an ɗibi shanunsu an tafi da su Katsina kuma? Sai ya ce wai ai dole a karɓi wannan kuɗin saboda ɗawainiyarsu da ake ɗauka da abincin da suke ci. Wayan ba a karɓi kuɗin ba ta za a riƙe a wannan shanun? Ciyaman fa na local government fa. Sannan daga ƙarshe da 'yan jarida suka tambaye shi, to yanzu ya za ku yi ƙoƙarin gurin tantance mutumin da yake da alaƙa da ɓannan nan da wanda bai da alaƙa da ita? Sai ya ce wai ai ba za a iya ganewa ba wani lokaci saboda abin ya yawa da a su ana kashewa, shi ya sa wai gara a dinga ko. To cikin kalmar da ya faɗa mafi muni, nunawa da ya nuna cewa al'ummar Fulani wai sun fi ganin girman saniya sama da ganin girman Allah. Dan Allah wannan ba cin mutunci ba ne? Idan sun fahimci haka ne, dan mai waɗanda kuka san cewa suna girmama saniya sama da girman Allah za ku je ku taɓa masu shanu? Ashe kenan dama ba ku nema a zauna lafiya ba. Eh? Sannan laifin waye da aka bar su da jahilci? Laifinsu ne koko suna da haƙƙi a gwamnatance tun farko kar a bar su da jahilci? Eh? Suna da haƙƙi. Kuma wannan fa yanzu yana kiristitazin ɗin ɓangare ɗaya na wata ƙabila ne fa. So da haka maganan ƙabilancin da muke faɗa wa mutane yana shiga cikin lamarin nan. A tashi wannan abin a yaƙe shi. Kun ga wannan bala'in da waɗannan mutanen suke so su zo su kafa mana. Yanzu na dai tabbatar akwai ƙasashe a duniya da suke, ko Nijar yanzu population ɗinta bai kai mutum miliyan 40 ba.
Yau idan Fulani suka ware a Najeriya suka ce ƙasarsu suke so za su kafa, da Allah za su iya kafa ko ba za su iya kafa ba? Za su iya kafa. Tunda Nijar gabaki ɗaya population ɗin ƙasar bai kai mutum miliyan 40 ba. To shine abin da ba za mu yadda da shi ba. Da haka shi yasa ka ga muna ta kira. Ba magana ba ce ta wai a ci gaba da ɗaukar 'yan sa kai. Shi yasa kiran da zan yi ga jami'an tsaro na soja da 'yan sanda. Kun ga kukan ku ƙananan kuna kuka da albashi da allowance. Wallahi kakka yadda kana jami'in tsaro a haɗa kai da kai a irin wannan cutar. Na rantse maka da Allah aka haɗa kai aka irin wannan cutar da kai, ko kusa ko nesa kai ma sai Allah ya waiwaye ka. Wallahi kuma wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Babban abin da jami'an tsaro za su dinga yi, su dinga shiga tsakiya tsakanin 'yan sa kai da su, kuma kar su yadda a haɗa kai da su a cuci wa'incan mutanen ko da suna ganin ƙauyaya ne ba su waye ba. In ba haka ba ku kai ma shi yasa na faɗa na ce shekaran jiya gara ka cuci mutumin da yake yana da karatu, idan zai rama zai auna da ilimi ya rama daidai abin da kai. Amma wallahi ka cuci mara karatu, idan ya tashi ramawa sai ya janyo abin da bala'in hajji ko kinka kai ma sai ya shafa. Kuma abin da ake yanzu kenan, abin da ake yanzu kenan. Da haka muna kira zuwa ga mutane su ci gaba da yin addu'a akan wannan masifar. Sannan kuma dole mu yadda matsala biyu ce. Akwai inda su suna ba daidai ba wajen kai hari ga wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Wajen ma'ana ina nufin wanda ya kamata, ma'ana wanda kake ganin ya maka abu bari ka rama akan shi ko ta wanda bai maka ba ai bai kamata ka je ka kai mai hari ba, ka je ka rama. To yadda kaga su ma suna yin wancan ɓannar, to haka ake yin wannan ɓarnar ta zalunci a kansu. Shi yasa na ce a je a saurari huɗubar da Malam Tukur Almanar yayi, tana nan akan shafin mu mun faɗa. Kuma wannan zaluncin ba yanzu aka fara shi ba a wa'annan jihohi. Yanzu dai ai kuna kallon yanzu abin da ke faruwa a jihar Filato na zaluncin da ake na ƙoƙarin gabaki ɗaya sai an ƙare tarihin musulmi ko ba Fulatani a jihar Filato. Na zo na yi magana, wasu banzaye wai suna maganan wai astaghfirullah alazim, me zan faɗa? Maimakon sanda na kira na ce da 'yan jarida da 'yan social media mu da 'yan bokon mu da duk wani wanda yake da gudunmawar da zai bayar, dan Allah ya tashi ya bayar, wanda zai yan program lab ya tashi akan abin da yake faruwa a Jos ɗin nan. Yanzu wannan ƙauyen fa na Mangu da dawo wannan gwamnan fa a cikin shekara ɗaya abin da ake magana fa an kashe mutum fa ya kusan kai 500 fa. A daidai lokacin da ina faɗa maka an kashe mutane inda gudunmuwar da zaka bayar, wai kai kuma kana magana wai na ya kuskure akan kalmar Filato, saboda kawai sakarci da rashin sanin ciwon kai, wai na ya kuskure akan kalmar Filato. To faɗa min me sunan jihar kafin Bature ya zo, in ka ce daga Turanci ne. Ko ku wannan shine abin da ya kamata ka rakkaza akan shi. Ana maka maganan jinin mutane yana daga, kana maganan wai wani kuskure akan kalmar Filato. Saboda tsabar rashin sanin ciwon kai da mutane ba su ma san ciwon kansu ba akan irin waɗannan abubuwan. To yanzu sai gashi an fitar da takarda kwanan nan, na ga kun ganta a social media. Gwamnan jihar ya zo ya kafa kwamiti nawa na tsaro, amma kwamitin tsaro ko? Amma da ya zo ya kafa kwamitin tsaro security sai zama duka babu musulmi ko ɗaya a Jos. Ana cikin wannan yanayin wani zai zo yana fice maka wai kaya kuskure akan kalmar Filato. Shi iya abin da zai iya hanguwa kenan. Ba musulmi ko ɗaya a Jos. To yanzu irin waɗannan ababen da ke faruwa da Malam Tukur Almanar yana ba da labari a baya, sai a kama ma Bafulatani shanu guda 1000, ya je beli kowace a yi mata kuɗi disam lokaci ɗaya da ƙarama da babba, a ce sai ya biya 50,000. In ka bincika za ka ga abin da zai biya na tara lokaci ɗaya naira miliyan 50 sai ya biya. Sannan a ce to tun da aka koro su daga inda aka kawo su nan ba zai yiwu ba su koma a ƙasa, sai ya biya mota sannan za a mai da su inda aka ɗauko su. Ya biya kuɗin mota sannan a bari shanun sai sun ji bala'in ƙishi, inda za su sha ruwa sai a sa siminti sai a tura su je su sha ruwa, suna tsananin ƙishi. Ya biya kuɗin tara, ya biya kuɗin motar da za ta ɗauko mai, a ba su ruwan siminti su sha, ya kwaso shanun ya dawo da su, yana kallo a gaban shi shanun za su mutu. Ana wannan zaluncin a ƙasa kuma kuke so ƙasa ta zauna lafiya?
Na rantsi da Allah, ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba da wannan zalunci. Kuma wallahi mutanen nan tunda aka bar su da jahilci, ba su yi karatu ba, kakku tsammanin in aka zalunce su, in suka tashi ramawa, wai suna da wani ma'auni na ilimi da za su rama zaluncin da aka yi musu. Wallahi babu. Wannan abin a nan kusa yake faruwa ma. Saboda haka mu abin da muke magana kenan, dole a yi addu'a kuma dole a yi adalci. Inda suka yi ba daidai ba, da wanda ya ba daidai ba, a ɗauki mataki. Inda aka yi musu ba daidai ba, dole a hukunta wanda ya musu ba daidai ba. Amma bai yiwa a ce 'yan sa kai da sunan gwamnati su in sun kashe Bafulatani sun kashe banza, in sun cuce shi sun cucuwa banza. A irin wannan tsarin kuma kuke ganin wannan shine adalcin da zai zaunar da ƙasa lafiya? Wala ba zai zaunar da ita lafiya ba. Kuma wannan bayanin za mu ci gaba da yi da izinin Allah. Kuma ko ba mu da rai, idan Allah subhanahu wa ta'ala ko ba yanzu ba, wannan gaskiyar da muke faɗa wala sai ta tabbata. Ai ba abin da muka faɗa Allah bai bar.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.